Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyan a wannan makaranta ta mai albarka ta Alfasaha ICT Online. Barkamu da sake saduwa a wani bidiyo na daban. Ni ne Ammar Abdulmumin Muhammad. A yau insha Allah wa bidiyon mu za mu bayani akan kurakuran da ya kamata mu nisanta a lokacin sallar dare, wanda da yawa daga ciki muna yi domin mu tsira tare mu gudu tare. Dan wa, idan kana bibiyar mu a tashar mu ta YouTube, idan wannan shine farkon ziyartar ka tashar tamu mai albarka, ka yi ƙoƙari ka danna mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa ta yadda bidiyon mu na gaba insha Allah da zarar mun ɗora zai same ka. Yan uwa, akwai kurakurai guda huɗu zuwa biyar wanda da yawa daga cikin mu muna aikatawa, wanda wannan kurakurai ne ƙwarai da gaske ya kamata mutum da yake zuwa sallar dare ya ainihin nesance su. A kuskure na farko shine barin sallar asuba saboda ka kwana kana sallah. Da yawa daga cikin masu sallar dare sukan zuwa masallaci su bi sallar qiyamul laili, amma kash, an ƙare sallar dare misali ƙarfe 3, saura awa 1 ko awa 1 da rabi a yi sahur. To kawai mutum sai ce bari ya ɗan kwanta kaɗan kafin sallar asuba. Ina, yana kwantawa kuma barci ya ɗauke shi ya rasa sallar asuba. Ɗauwa, wannan kuskure ne, saboda ka kwana kana sallar dare ka rasa sallar asuba, wannan kuskure ne mai girma. Saboda mai ita sallah ta asuba farilla ce, ita kuma sallar dare nafila ce. Don haka ta yaya za ka yarda saboda nafila ka bar abin da ke na wajibi wanda Allah sai ya tambaye ka idan muka yi shi ba? Da haka wa mu yi ƙoƙarin kiyaye wannan kuskuren. Idan ka san in ka kwanta mawuyaci ne ka tashi sallar asuba, a to kada ka kwanta. Shi yasa zai iya bayuwa ga wasu masallatan da suke tunanin mutane idan an tashi daga sallar tarawihi ko sallar qiyamul laili kwantawa suke sarsa sallar asuba, sai a maido qiyamul laili misali ƙarfe 10 ko ƙarfe 9 domin a yi ta, kowa ya je kwanta samu sallar asuba. Nake ga wannan tsarin yafi fiye da a kwana ana sallar a rasa sallar asuba. Allah sa mu gyara. Kuskure na biyu shine jinkirta zuwa sallar dare sai an kusa karewa. Mutane suna ganin cewa kamar ma wayo suke wa Allah, kamar dubara ce wai ka zauna a ɗakin kana hutawa sai an je gab saura ma. Wani lokacin ma shafai da wuturi ne kawai wani ke zuwa, wani lokacin sai ma an kusa gab da ƙara ga mutum ya shigo masallaci, wai da suna ɗan yi dabara, sai shaf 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 ya ci kusurar koyin. Dan wa, ibada ba wayo. Ibada gwalgwadon wahalar da ka sha a gwalgwadon ibada, gwalgwadon ladanka, gwalgwadon irin tsayuwar da aka yi da kai tun daga farkon sallah har ƙarshe, gwalgwadon ladanka, gwalgwadon khushu'in da ka samu cikin sallah, gwalgwadon ladanka. Da haka ba zai iya zamantowa ɗaya ba. Wanda aka fara sallar ƙiyamul da shi tun daga farko da kai zo daga baya ku zama ɗaya baiwa. Da haka wannan jinkir sallar dare sai an kusa karewa gab sai a tafi da sunan wani wayo wayo ne dan a yi. Mutane suna da ragwanci a wannan zamani, sai ga ba a ji sallar ba sai an kusa karewa, mutum sai ga masallaci ya cika tab. Da farko ko watakila da mutum uku aka fara. Wannan kuskure ne mai girma. Dama ɗaya ce gare ka a Ramadan, dan uwa, me zai hana ka je tun daga farko a kare da kai? Duka ba kwana nawa ne? Allah sa mu gyara wannan kuskure. Kuskure na uku shine mai da masallaci gurin hira. Da yawa ya ka zo mun yi sallar qiyamul laili, dan hutun da ake samu sai mu maida shi baje kolin tattaunawa na hirar duniya. Hakika wannan kuskure ne mai girma. A lokacin da ake buƙata mu bayu zuwa ga yawaita addu'o'i da yawaita karanta Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, domin maybe ya kasance wannan daren daren Lailatul Qadr ne mu yi dace Allah ya mana, to sai ga muna shagaltuwa da hira da hirace hirace, har ma sai ka samu wasu sun shagaltu da hirar duniya ma ba ma hirar take sha addini ba. Allah sa mu gyara. Kuskure na gaba shine a rashin tada iyalinka, matanka da yara domin zuwa masallaci. Da yawa daga cikin magidanta zaka samu shi ɗauke zuwa masallaci sallar dare, baya ta da ɗiyan shi, baya ta da matan shi. Wannan kuskure ne mai girma, domin na daga cikin hadisin da ya tabbata daga Aisha take cewa idan manzo Allah 10 ƙarshe suka zo, ai qaza ahla, mana kan tayar da iyalan shi gaba ɗaya a dukufa ana ibada, sannan wa ahya laila. Da haka wannan kuskure, rashin tara iyali domin zuwa wannan sallah. Kuskure na ƙarshe shine rashin yawaita addu'o'i da kuma istighfari wanda suka tabbata a sunna a lokacin sallar dare. Akwai ibadodin da ya kamata mutum a wannan sallah ya yi amfani da damar ya yi ta istighfari, ya yi ta addu'a. Sai ka samu muna shagaltuwa ba ma yin addu'a, wanda a halin cewa a tsakiyar dare ne ma Allah subhanahu wataala yake sabkowa zuwa sama ta ɗaya yana cewa ina mai roƙo na amsa mushi. Kaga ka samu dama biyu: dama ta farko sallar qiyamul layl, dama ta biyu a lokacin ne Allah subhanahu wataala yake sabkowa sama ta ɗaya domin amsa addu'o'in bayan da suka tashi suna roƙon shi. To mafi ka samu muna shagaltuwa iya sallar kawai, wani ma yake ba ruwan shi da ya daga addu'a ayi addu'a.
Dan wato opportunities ta ka samu a wannan lokacin da ka shagaltu da addu'o'i domin Allah Subhanahu Wataala, ka yi dace da wani lokacin Allah ya karɓa maka, ka samu dace da tsira duniya da lahira. Allah samu gane, Allah samu gyara wannan kuskure. Dan uwa, wannan bidiyo idan ya burge ka, kai mana like, ka yi sharing shi, ka yada zuwa ga yan uwa domin wasu amfana. Mai bi wannan aikata kuskure daga cikin ɗaya wannan kurakuran, amma dalilin bidiyon da ka tura mishi sai gyara, ka samu lada. Nagode, wassalamu alaikum.